Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Janar Abdurrahman Tchiani a ranar yau da ƙari shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a ranar yau ɗin nan ya gana da haɗin gwiwar su dai waɗannan malamai na ƙungiyoyi daban-daban sun zo ne dai waɗannan malamai na ƙungiyoyi tattauna da shi. Haka zalika su ji cikakkun bayanai dangane da shi. Haka zalika su ji cikakkun bayanai dangane sannan kuma da halin da ƙasar Nijar ke ciki biyo bayan juyin mulki, sannan kuma da yadda su ma za su duba su ga irin rawar da suke iya takawa domin kawo zama lafiya mai ɗorewa a takawa domin kawo zama lafiya tare da waɗannan malamai ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Bizu Bubakar na tare da waɗannan malamai, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi Firaminista shugaban gwamnatin wucin gadi Ali Lamine Zeine shine ya tarbi wannan muhimmiyar tawaga ta shahararrun malaman ƙasar tarayyar Najeriya da suka zo a nan Nijar domin kawo tasu gudunmawa a cikin sha'anin Nijar bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar nan.
Ɗan uwa, kada ka manta, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Bayan wata ganawa ta keke da keke da suka yi a zauren shawara na hilin jirgin Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai, tawagar ta 'yan Najeriya ta kama hanya zuwa fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Tchiani Abdurrahman, inda a can suka yi wani zama na tattaunawa da juna da kuma ba da labari akan halin da ake ciki a Nijar. Wannan tawaga tana tare da rikiyar tawagar shugabanni na ƙungiyoyin addini na ƙasar Nijar da manya-manyan malumma. Jim kaɗan bayan haka, malumman Nijar sai suka ba da wuri ga malaman ƙasar tarayyar Najeriya da kuma mambobin majalisar ceton ƙasa na Nijar, inda suka gana keke da keke a tsakaninsu. Bayan ganawar, ɗaya daga cikin mambobin wannan tawagar ya yi mana tsokaci kamar haka.
A matsayinmu na al'ummar Najeriya, musamman ma iyaye kuma shugabanni a gefen addini, abin da yake faruwa ko ya faru a nan Nijar da matsayin da haɗin kan ƙungiyoyin ECOWAS suka ɗauka, mun buƙaci mu zauna mu tattauna tare da shugaban Najeriya, mu ba da shawara. Mu ba mu amince a ɗauki mataki na nuna ƙarfi a zo a yaƙi ba. Bayan mun ba da wannan shawara, alhamdulillahi, shugabanmu ya saurare mu kuma ya karɓi shawarwarinmu. Muka ce muna so a buɗe ƙofan da za a samu sulhu tsakanin al'umman Nijar da na Najeriya. Tarihi ya nuna dangantakanmu dangantaka ce da daɗiya, kuma addininmu kusan guda, al'adanmu guda. Saboda haka akwai bukatan a nemi ƙofofi na sulhuntawa ta yadda za a samu zaman lafiya. Muka nemi a ba mu dama mu tattauna da malumanmu da suke nan ƙasar Nijar, waɗanda ƙungiyoyin malamai daban-daban. Saboda haka mu haɗu da su, mu zauna mu shawara ko mu nemi saduwa da sabbin shugabanni na wannan gwamnatin ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanmu na Najeriya ya ba mu dama mu yi haka. Alhamdulillah, muna gode wa Allah, sun ba da ƙofar cewa mu nemi yadda za a samu yadda za a yi sulhu. Wannan shine makasudin mu taso, kuma muka taso. Alhamdulillah, mai girma shi shugaban ƙasa na nan ya sanya prime minister ya karɓe mu, ya girmama mu tare da sauran maluma da ministoci da kusoshin gwamnatinsa, har airport aka karɓe mu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala kan wannan girmamawa da suka yi mana. Sannan bayan an yi mana wannan, mun shigo mun tattauna tare da shi da sauran jami'ansa, kuma sun ba mu haɗin kai. Mun yi duk abin da ya kamata mu isar da saƙonni na haɗin kai, na zaman lafiya, na nasiha, na jan hankali. Addu'a muke yi Allah ya tsare Najeriya da Nijar kamar da aka san wannan tarihi yake, a samu cikakkiyar zaman lafiya, a samu aminci tsakanin al'ummarmu. Wannan shine babban abin da ya kawo mu. Kuma mu ma jami'an da suka zo daga Najeriya maluma ne manya, ƙungiyoyi daban-daban waɗanda ake girmamawa a Najeriya ake girmama su a nan ƙasar Nijar. Muka haɗu da kuma 'yan uwanmu maluma a nan, duk ana girmama juna. Irin karɓa da shugaban ƙasa ya mana da irin tattaunawa da ya mana, mun ji daɗi. Mun gane cewa in Allah ya yarda an buɗe ƙofar samun hanyar da za a yi sulhu. Saboda haka muna fata wannan ƙofar da Allah ya nuna mana aka samar da shi, su ma shugabanninmu na ECOWAS, in mun koma za mu sadu da shugaban Najeriya mu ce ga irin abin da muka tattauna, muna roƙo su duba Su ɗauki matakin da ya kamata. Abin murna da farin ciki shine har waɗanda ba musulmi ba a Najeriya su ma ba su yadda a ɗauki mataki na yin yaƙi tsakanin Najeriya da ainihin wato Nijar ba. To muna fata wannan tattaunawa da muka yi, Allah ya sanya albarka mai yawa ciki. Muna fata za a ci gaba da addu'o'i. Mu a Najeriya da 'yan Nijar 'yan uwa ne, mu ci gaba da roƙon Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai samar mana da mafita da za kowa zai ji daɗi kuma a koma kamar yadda ake da a zauna lafiya. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya sanya albarka.
Abin riƙewa da kyau a nan shine dai cewa da waɗannan manya-manyan maluma da kuma shugabanni na ƙungiyoyin addinin musulunci na ƙasar tarayyar Najeriya sun yi wannan tattaki ne domin kawo tasu gudunmuwa ga al'ummar Nijar 'yan uwansu a musulunce kuma a makwabtaka, tare da kawo gudunmuwa ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP domin a samu wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da ma faɗin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ga baki ɗaya.
Duk dai dangane da halin da ƙasar ta Nijar ke ciki, matan jami'an tsaro jandarmomi daga nasu ɓangare su ma a ranar yau ɗin nan nan birnin Yamai sun yi wani taro inda daga ƙarshe suka fitar da sanarwa domin kawo goyon baya 100% ga juyin mulkin da sojojin suka yi, tare da tabbatar da cewa suna tare da waɗannan sojojin ta yadda za su yi ƙoƙarin tabbatar da 'yanci da ɗiyaucin ƙasar ta Nijar baki ɗayanta.
Tun radda aka yi juyin milki le 26 juillet 2023, muna roƙon Allah dare da rana, Allah ya kama musu wa'yanga sozawa da suka yi juyin milki domin su kwato muna incin kanmu a cikin ƙasa ta ko'ina. Muna yi musu godiya. Kuma takunkumi da sai dai yawo take sawa cikin ƙasanmu, ba mu yi musu goyon baya ba, ba za mu taɓa yi musu goyon baya ba. Muna baya ga sojojinmu. Allah ya kama musu, Allah ya kare musu, Allah ya kare su gobe da gobe da kullum muna musu godiya. Muna roƙon Allah yanda ya sa suka ɗauki wanga milki lahiya, Allah ya sa su aje shi lahiya, su yi muna adalci, su yi muna aiki yanda ake so cikin ƙasa. Kuma ƙasashe da suka yi muna goyon baya kamar su Mali, su Burkina, Algeria da sauransu, muna yi musu godiya. Allah ya bar mu tare, Allah ya kama muna, Allah ya kama mu shugabanmu General Abdurrahman Tchiani, Allah ya kare mazanmu. Muna tare da su dare da rana, muna musu addu'a, kuma insha Allahu kowa sai ya alfahari da wanga aikin da suke nan gayi. Allah ya kama mu.
Haka zalika ita ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta USTN ta yi wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai domin yin nazari akan halin da ƙasar ta Nijar ke ciki, musamman biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. A ƙarshe dai ƙungiyar ta USTN ta fitar da sanarwa, ga kuma ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabanninta ya yi wa manema labarai.
Wannan ƙungiyoyi na a Afrique de l'Ouest, aktima sai dawo da UEMOA, mission kinsu ba ta su kawo mutane kakaba su koko su zo su yaƙi mutane ne ba, a'a. Abin da an ka ce ana so ne su tattalin haɗe kai na ƙasashen Afirka duka gaba ɗaya. Suna neman mutane cuɗayya ta tabbata da kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Shine a aikin da ya kamata su sa gaba gare shi. Ba amma ba su zaka su taru ba su zan kamar sandika ta magabata na ƙasa su zo suna ɗaukar wani ƙuduri game da ƙasa guda da a tare da su su tuca mata. Na biyu, USTN, sandika ta ƙwadago ta Niger, ta ma'aikata ta Niger, ta nuna baƙin cikinta game shishigin da ƙasashen ga sun kai game da ƙasanmu, da ya zamanto ƙasanmu ce mu ya kamata mu san abin da ya kamata ƙasanmu ta yi, abin da ya kamata ƙasanmu ta yi, amma ba su za su nuna mana ba su ce ga yadda ya kamata ƙasanmu ta yi. An na Allah wadde game da duka wanda ya zamanto su shugabannin waɗannan ƙasashe da suka so su cuta ma ƙasanmu. Muna kira ga jama'a, muna kira ga duka Nouvelle Autorité CNSP da aka yi cewa, muna kira ga shi yayi komi ya kai, ya yi ƙoƙari cikin wannan tahiya, ya yi ƙoƙari ya zamanto matsalar wuta ta shi ƙasanmu. Ana kira ga commerçant wanda ya zamanto suna nan suna gani ana fafatka a hita cikin wannan matsala, su ko suna ƙoƙari su ƙaƙaba ma jama'a matsala wajen tsadar rayuwa. Ana kira gare su wannan hali nasu Sun janye shi, su komo su bi abin da 'yan ƙasa suke so, su taimaka mai 'yan ƙasa, su yi ba da farashi wanda zamanto shine na gaskiya wanda kowa ya san da shi, amma ba ƙara ma kaya kuɗi ba.